Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tabbas mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu na yau za mu kawo muku labarai da suka shafi harkar ƙwallon ƙafa masu zafi, masu ma'ana. Tabbas za mu iya cewa fa yanzu kaka ce fa ta maganar hada-hadar 'yan wasa. A cikin wannan shiri namu na yau, mai sauraron mu, tabbas mun zo muku da guziri wanda ya shafi batu akan cinikayyar 'yan wasa. A yanzun nan za mu iya cewa kowane magoyin bayan ƙungiya babban burinsa shine ya ji wai shin wani ɗan wasa ƙungiyarsa take tanadan masa ne. Tabbas mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu na yau za mu warware muku zare da abawa. Bayan nan, mai sauraron, muna ɗauke da cikakken rahoto dangane da 'yan abubuwa da suke faruwa a ƙungiyoyi, musamman sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ake tunanin cewa za a iya kashe wa ɗan wasa Dani Olmo rijista akan wani dalili. Wai shin wani dalili ne zai sa hakan ta faru? Bayan nan, mai sauraron mu, tabbas muna ɗauke da cikakken rahoto dangane da batutuwa akan ƙungiyoyi, musamman Real Madrid, Chelsea, Arsenal, Liverpool, Manchester United da kuma sauran wasu ƙungiyoyi daban-daban. Duk a cikin wannan shiri namu ne yau za mu kawo muku sharhi dangane da wasannin da za su gabata, musamman wasa mai zafi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid wanda ake cewa El Clasico. Har mun fara jin kishin kishin fa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun ce an fare musu ƙumbiya ƙumbiya dangane da wannan wasa da ake shirin yi. Tabbas mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu ne yau muna da 'yan tsegungumi tattare da wannan al'amari. Abin da muke so da ku kawai shine, mai sauraron mu, ku biyo mu daki daki domin jin jis. Tabbas akwai cikakkun labarai da muka zayyano muku dangane da wannan batu da kuma wasu labaran ma da suka shafi harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan, mai sauraron mu, abin da muke so da ku shine kawai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sauti, domin hakan shine zai kasance mutum na farko da zai tsinka shirinmu da zarar mun ɗora. Idan kuma ka ji ma'ana tasha, mai sauraron mu, muna fatan za ka yi mana like, ka yi mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai. Mun gode. To mai sauraron mu, mun zo muku da wani batu guda ɗaya wanda na san tabbas za a tafka muhawara dangane da wannan al'amari. Wai shin kun san duk masifar ɗan wasa Lionel Messi, duk Ballon d'Or ɗin da ya ɗauka, duk kwalakwalan da ya ci da assist ɗin da ya ci da sunan da babu ƙungiyar ta sa anininta ta siye shi? Wai shin an yi wa ɗan wasa Lionel Messi adalci kuwa? Tabbas mai sauraron mu, za mu iya cewa ta wani ɓangaren kama abu ne na alfahari, babu ƙungiyar taɓa ta kuɗi ta sai ɗan wasa Lionel Messi. Ta wani ɓangaren kuma za mu iya cewa wannan fa ba abin alfahari ba ne ba. Ɗan wasa kamar Lionel Messi a ce ba a ji kuɗinsa ba, a ce wata ƙungiyar ba ta ware kuɗi tegumi ta siye shi ba. Tabba mai sauraron mu, kama barinsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, dama za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ma a free ta same shi. Irin ƙananan yaran nan ne da ake kawowa wanda ake tunanin cewa ya fara kariyarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ko kuma a ce an kai shi Chelsea sun ce ba sa so, baya da lafiya. Inda za mu iya cewa daga Barcelona zuwa PSG a free ya tafi, daga PSG zuwa Inter Miami a free ya tafi. Tabbas za mu iya cewa fa waɗannan ƙungiyoyi guda uku babu ƙungiyoyin da suka taɓa yin lucky kamar su mai sauran mu. Ta ɓangaren sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, za mu iya cewa fa akwai labarai. Kamar yadda rahotanni suka zo daga ɗan jarida Fabrizio Romano, ta tabbata cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta cimma yarjejeniya da ɗan wasanta Amad Diallo, wanda tabbas za mu iya cewa a yanzu wannan ɗan wasa ya rattaba hannu a wannan ƙungiya har zuwa tsawon shekara 5. 2030, Amad Diallo a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ta wani fannin za mu iya cewa congratulation ga wannan ƙungiya sakamakon wannan ci gaban da ta samu, irin waɗannan 'yan wasa suna bata gudunmawa na zama a wannan ƙungiya har na tsawon lokaci. Tabbas za mu iya cewa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sa'a. Amma mai sauraron ku, shin menene ra'ayinka dangane da signing ɗin kwantiragin shekara 5 da Amad Diallo yi? Shin kuna ya daidai dangane da shawarar da yanke ko ba haka ba? A nan fannin, mai sauraro, Sean Dyche, mai horar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, a yanzu ba za mu iya cewa fa an raba gari tsakaninsa da wannan ƙungiya. Dalili kuwa shine duba da yanayin performance ɗin da yake baya gamsar da wannan ƙungiya tasa. A inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta zauna ta tantance ta bayyana cewa to tabbas fa zai iya ban mata wannan ƙungiya sakamakon babu progress mai kyau. A inda yanzu haka David Moyes ake tunanin cewa shine top priority na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton a matsayin wanda zai maye mata gurbin wannan mai horarwar nata da ta sallama. To mai sauran mu, daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, tabbas za mu iya cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta cimma yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bournemouth, wato ko Philip Billing. Tabbas za mu iya cewa here we go ta kama tabbata, kwantiragi ya riga ya samu, an biya kuɗi. Yanzu haka za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta miƙa silalla euro miliyan 10 a inda aka gwangwaje ta da ɗan wasa Philip Billing. To muna yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli san barka da mallakar wannan ɗan wasa, kuma ala sa amura. To mai sauran mu, idan muka duba ga ɗan wasa Cristiano Ronaldo, dattijo Wanda magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suke ce masa goal machine, greatest of all time in ji su. Ta tabbata cewa a yanzu haka rahotanni sun bayyana tun daga shekarar 2002 da 3 da 4 da 5 da 6 har zuwa shekara ta 2025 a jere. Babu shekarar da ya tsallake bai zira ƙwallo ba. Tabbas za mu iya cewa fa ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya yi ƙoƙari kuma ya yi abin a zo a gani dai ba da irin shekarunsa. To, amma ba za mu iya cewa ba har yanzu ɗan wasa yana nan da ƙudurin fa wai shi tilas dole sai ya kai ƙwallo 1000 kafin ya gama. Wataƙila za mu iya cewa ba saura ƙwallo 82 ne ko da uku dai, na ɗan manta sun kwanta mu. Shin kuna ganin ɗan wasa Cristiano Ronaldo zai cimma burinsa na kai ƙwallo 1000 kafin ya karkare ƙwallo? Mu haɗe a nan fannin kuma mai sauraro, za ku ji cewa tabbas a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ta kammala cinikin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, bi ma'ana Noah Akapo, a matsayin ɗan wasan aro, wanda ta tabbata cewa a yanzu haka ɗan wasan ya kasance mamallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. A inda ake tunanin tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig za ta iya biyan kuɗi euro miliyan 25 zuwa da 8 a matsayin loan. Tabbas za mu iya cewa yanzu wajen lafiyarsa ya kusa farawa a wannan ƙungiya, wanda ake tunanin likitoci za su hau kan wannan ɗan wasa domin a je a duba shin ba shi da wata cuta da ta kama basir ɗan Kano da wani abu ne. To, za mu ga dai za ta kaya. Ta tabbata dai here we go, Noah Akapo zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a matsayin ɗan wasan. To mai sauraron mu, bayan wannan batu a nan kuma za ku ji cewa fa ɗan wasa Marcus Rashford fa yanzu fa a kasuwa fa sai rububinsa ake. Dalili ko shine, mai sauraron mu, tabbas a wancan lokaci mun kawo muku rahoto dangane da batu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund da AC Milan tana buƙatar wannan ɗan wasa a matsayin ɗan wasan aro. Jim kaɗan bayan wannan al'amari, uwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ma fa ta shigo cikin wannan batu, inda ta bayyana cewa tana son ɗan wasa Marcus Rashford a matsayin ɗan wasan aro. To, dan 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 dan. Wasu daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna ganin cewa fa kamar wannan hukunci da ƙungiyar take niyyar yankewa ba daidai ba ne. Kana da Ansu Fati, ka ɗauko Rashford. To amma dai bamu san me Hans Flick yake nema ba da Joao Laporta ta ɓangaren Rashford. Shin kuna ganin a shawarce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya kamata a ce ta mallaki ɗan wasa Rashford ko kuwa? Mai sauran mu, bayan wannan batu, a inda za ku ji cewa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea labari mai daɗi. Kamar yadda rahotanni suka bayyana daga Fabrizio Romano, ta tabbata cewa ɗan wasa Romeo Lavia da kuma ɗan wasa Reece James yanzu fa sun dawo kan ganiya aiki, wanda ta tabbata cewa za su samu lokaci a wasannin da su fafata na nan gaba. Congratulations ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da wannan kyakkyawan labari. To mai sauran mu, daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za mu iya cewa ta ɓangaren mai horarwa tabbas fa har yanzu yana nan yana mafarkin ɗan wasa Isak. A koda yaushe ɗan wasa Isak shine a zuciya Arteta. To, ba dai maganar sa a zuciya ba, ya kamata dai ya motsa ya gani. Shin ya dace ya ɗauko Isak ko kuma shin yana da kuɗin Isak? A inda a kwanakin baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ta yi wannan ɗan wasa kuɗi akan euro miliyan 130 zuwa 50. Ba san da za ta kai ba. Tabbas za mu iya cewa wannan Isak ɗin fa yana cikin alkhairi, sakamakon wannan watan ma fa shi ya ɗauki Player of the Month na Premier League. To mai sauran mu, bayan wannan batu bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid. Mu ji wani da ake toya. Farko dai bari mu batu akan sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kafin mu zo mu sharhi dangane da El Clasico da take gabatowa. To mai sauran mu, daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙungiyar Laporta ya fito ya bayani dangane da wani abu. Inda ya bayyana cewa tabbas a watan January ɗin nan tabbas zai sai striker. To amma fa shugaban bai bayyana wai shin wani striker zai siya ba. Rumors ya bayyana cewa kamar yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ƙwallafa rai akan ɗan wasa Gyökeres, to tabbas shi ma fa ana tunanin ɗan wasan ka iya kasancewa wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take nema. Bi ma'ana ɗan wasa Gyökeres. Za mu ga ya za ta kaya. Shin Laporta zai iya siyan Gyökeres, da dai cewa wataƙila ɗan wasan ya iya yin tsada? To mai sauran mu, a nan fannin kuma za ku ji cewa ƙungiyar La Liga tana neman soke rijistar ɗan wasa Dani Olmo. Tabɗijan. Kowa san cewa kafin a yi wannan rijista tabbas an ɗau turka-turka, an kai ruwa rana. To amma fa hukumar La Liga ta sake dawowa domin bayani akan rijistar nan. Tabbas za mu iya cewa hukumar CSDS ce ta wallafa domin cewa a yi wannan ɗan wasa rijista. To amma fa La Liga ta fito ta bayyana cewa tabbas sai ta soke. Amma hakan ba zai yi ba, tabbas sai hukumar La Liga ta kuma koma ko ta sake shigar da ƙara domin samun tabbacin wannan ƙuduri. To ba mu sanya za ta kaya ba. Shin hukumar La Liga za ta yi nasara a wannan kotu ko kuwa? Tabbas za mu iya cewa fa an sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a gaba.
Mu san dai me ke faruwa tattare da wannan lamari ba. Daga batun sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a yau ɗin nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ƙaddamar da ɗan wasan da ta saya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leganes, bi ma'ana Lamine Fati. A yana ɗan wasa ya bayyana cewa daman tun iya ƙaramin yaronsa babban burinsa ya gansa ya kasance a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yanzu dai mafarki ya cika. Bayan wannan batu, bari mu duba zuwa sansanin sharhi akan El Clasico mai zuwa. Tabbas ranar Lahadi 12 ga watan Janairun shekarar 2025 da ƙarfe 8 na dare za a fafata El Clasico tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma Barcelona, a inda za a yi gwagwarmaya domin ɗaukar kofin Super Cup a Saudiya. Za mu iya
Wannan kofi da za a fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mai ƙalubale ne. Dalili ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta mallaki guda 14, a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta mallaki guda 13. Wanda hakan za mu iya cewa idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, to tabbas ta kamo ta a yawan wani kofin Super Cup. Idan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, to tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sake ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tazara. To amma kafin a fafata wannan wasa, inda muka jiyo raɗe-raɗi daga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna ƙorafi dangane da abin da suke tunanin zai iya zuwa ya dawo. Dalili kuwa shine magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna nan suna ƙorafi dangane da alƙalin wasan da zai busa, wato ko Jesus Gil Manzano. Tabbas magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna zargin wannan mai busa a matsayin wanda yake bin goyon bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda suke tunanin cewa ba lalle a yi musu adalci ba a wannan busa. Wataƙila za mu iya cewa tabbas kamar yadda rahotanni suke bayyanawa, wasu sun bayyana cewa tabbas wannan mai busa fa baya zuwa ba. Kawai abin da ya yanke hukunci shine daidai ga zuciyarsa. Wanda suke ganin ba lalle su samu adalci ba. Amma daga sansanin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun bayyana cewa a to ina ruwanku da rashin adalcin Gil Manzano, tun da dai kuna tunanin cewa kun fi ƙarfin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kawai ku gwabza ku zuzzuba musu kwalakwalai mana, tun da dai in dai kuka ci kwalakwalai ai ba zai kashe ba. Akwai clean goals ɗin da in dai aka zuba ma ba fa zai kashe ba. To tabbas za mu iya cewa fa wannan turka-turka fa ana yin ta ne fa a manhajar Facebook, ba ni na faɗa ba, ni ma gani ne na karanta kamar yadda dai rubutu ya bayyana. To mai sauraron mu, za mu iya cewa fa da haka da haka za mu ja labulen shirinmu na yau. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, za ka daure ka danna mana subscribe, hana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewa kamar mutum na farko da zai tsinka shirinmu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma ka jima wannan tasha, muna fatan za ka yi mana like, ka yi mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa. Mun gode mai.